Ba'da sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka da yake a unguwa ta Sabon Gari domin ci gaba da karatunmu na Bulugul Maram min Jam'i Adillatul Ahkam na babban malami Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullah, a wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 24 da watan Rajab, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 15 da watan biyu, shekara ta 2023. Wannan darasin namu na yau shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Kan dan mu shiga cikin wannan darasi, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau a wannan gari na Tawa mun tashi da wani labari mummuna, wata gobara da ta afku a cikin kasuwa ta Istad ta nan garin Tawa, kuma ta yi ɓanna mai tari yawa. 'Yan uwa da yawa sun rasa kantuna da abubuwan da ke cike gabaki ɗaya. Muna addu'a ta alkhairi, Allah ya maida musu abun da ya fi alkhairi. An yi ɓanna sosai kamar yadda duk mutane suka sani, abu ne wanda ba daɗi, amma duk abun da ya zo wannan abun sai mutum ya maida shi ga Allah. Duk wani abu da mutum ya maida ga Allah, to insha Allahu Allah zai kawo masa mafita. Fatan mu shine Allah ya sanya wannan abu alkhairi ne gare su, kuma dukiyar da aka yi ɓanna Allah ya mayar musu da dukiya wadda tafi alkhairi. Waɗanda kuma wannan abun bai shafa ba, su kuma sai a ci gaba da addu'a, Allah ya tsare gaba, Allah ya tsare gaba, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Za mu tashi kitabu sala bayan mun ƙare kitabu tahara a cikin darussa guda shida. Wannan darasi namu na yau na bakwai, za mu tashi kitabu sala, littafi kenan wanda zai ambata muna as-sala, sallah. Sallah ita ce, kamar yadda muka sani, rukuni na biyu na girma cikin rukunna na addinin musulunci, bayan shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ne. To sai sallah take biyuwa ta biyu. Ita ce abu da sai da manzo Allah ya je a sama ta bakwai sannan ya karɓo ta. Saboda muhimmancin ta yasa Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa daga cikin abun da za a yi ma ɗan adam bincike a lahira cikin lamuran da suke alaƙa tsakanin shi da Allah, to ita ce sallah. Idan ta gyaru, to duk gabaki ɗaya ayyukan shi Allah zai yafe mishi, sai aljanna. Idan kuma ta lalace, to kuma wannan mutum yayi asara, ya taɓi. Allah ya sa mu gyara sallolin mu. Mala ya ce babul mawaqit, babi wanda zai ambata mana lokatuka na sallah. Imam Malik a cikin Muwadda abun da ya fara da shi kenan. Kowa na fara da kitabu tahara, kitabu kaza, to shi ya ce har ma ka san lokaci kan dan kai tsarki. In baka san lokaci ba kai sallah ma aikin banza ne. To dan haka sanin lokaci yafi komai muhimmanci. Wannan shine abin da shuruhukin Muwadda suka tattauna akan shi. Me yasa Imam Malik ya fara da kitabul muwaqit a Muwadda tasa? Aka ce saboda lokaci in ka san shi, to sallah in kai za ta yi. Amma komai sanin tsarkin ka, in kai sallah lokaci bai yi ba, wannan sallah ta tashi aiki. Malik yake cewa ana Abdullahi bin Amari radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala. Daga Abdullahi bin Amari bin al-As yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, waqtu zuhuri, lokacin sallah az-zuhur, idza zalat ash-shamsu, idan rana ta karkata daga tsakiya, wa kana zillu rajul katulihi, ya kasance inuwa ta mutum to irin wannan ce kamar tsawonsa, daidai tsawonka daidai inuwa wadda take zuwa a gaba gare ka. Malam yahdurul asru, matuƙar lokacin la'asar bai halarto ba. Wannan lokacin la'asar da ya halarto, to sai a ce inuwar ka ta kai misalin biyu kinka kenan. Wannan ya nuna cewa lokacin la'asar ya halarto. Wa waqtul asr, lokacin sallar la'asar shi kuma yana zawwa ne da lokacin azafar ya ƙare, malam tasfara shamsu, matuƙar rana ba ta yi ja ba na faɗuwa. Wa waqtu salatul maghribi, lokacin sallar magariba, malam ya gibu shafaqu, matuƙar wannan ja na bayan magariba bai bace ba. Kenan da rana ta faɗo har zuwa bacewar ja, to shine lokacin sallar magariba. Waqtu salatul isha'i, lokacin sallar isha'i shi kuma ila nisfil lailil awsati, daga bacewar wannan ja har zuwa ɗaya cikin farko na dare. Wannan shine lokatuka na sallah. Wa waqtu salati subhi, shi kuma lokacin sallah asuba, min tulu'il fajr, daga alfijiri ya keto, malam tatlu shamsu, matuƙar rana bata bullo ba, duka ana lokacin sallah asuba ne. Wannan hadisi rawa Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi. An nuna mana cewa lalle sallah ta azufar ita ce sallah ta farko wadda ake yin ta da rana ta karkata.
Sallah ta la'asar za a yin ta lokacin da inuwar mutum ta zo biyukinsa har zuwa kusan faɗuwar rana. Ita kuma sallah ta magariba za a yi ta da rana ta faɗo har zuwa ɓacewar wannan ja na bayan magariba. Sallar isha'i za a yin ta bayan ɓacewar wannan ja har zuwa lokacin da ɗaya cikin dare na farko ya zo. Sannan sallah ta asuba ita kuma da alfijiri ya keto. Wannan shine kuma abin da hadisi Jibril yake ambatarwa. Hadisi Jibril, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya gaya masa lokatukan sallah, ya yi sallah tare da manzo Allah har kwana biyu, ko wani lokaci ana yin sa daban-daban, wani lokaci aka yi ta daga farko, wani lokaci kuma aka jinkirta. Sai sallar magariba ita ce aka yi ta lokaci guda ne aka yi ta, kamar yadda mai Muwadda ya fitar, Imam Malik a cikin Muwadda. Walahu min hadisi Buraida fil asari, daga Imam Muslim har yanzu cikin hadisin da ya fitar daga Buraida, bayan ya ambaci waɗannan lokatuka sai ce wa shamsu baida'u naqiyya. Lokacin sallar la'asar to lalle yana kama daga inuwan mutum ta zo biyukinsa har zuwa rana kuma ga ta kana ganin ta ta yi ja, ga ta nan ta yi farin ja ko ta yi ja, kana ganin ta sosai sosai. Wannan shine lokacin sallah, lokacin sallar la'asar. Wa min hadisi Abi Musa, har yanzu daga hadisin Aba Musa al-Ash'ari yake cewa shamsu murtafi'a, rana tana sama game da lokacin sallah, game da lokacin sallar la'asar. Wannan duka riwaya ce ta Muslim. Kenan rana tana sama, bata tai zuwa faɗuwa ba. Wa an Abi Barza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli al-asra thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsal Madina wash-shamsu hayyatun. Daga Ababar Zatul Aslam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin sallar la'asar har ma ɗayan mu ya koma gidansa, ila rahlihi ai ila maskanihi, har ɗayan mu ya koma gidansa can wani karce mai nisa na garin Madina, kuma rana ga ta nan tana da zahinta. Ana cewa ash-shamsu hayya, inji Imam al-Khattabi yake cewa lokacin da tana jin, ana jin zahin rana, to wannan lokacin ya nuna na sallar la'asar na har yanzu ake ciki. Wa kana, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastahibbu ayyu akhira min al-isha, yana son a jinkirta sallar isha'i. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, manzo Allah ya karhanta ayi kwana, ayi bacci kan da ayi sallar isha'i, wal hadisa ba'da ha, ko kuma ayi hira ta rayuwar duniya wadda ba ta ilimi ba, ba kai da matarka ba, ba hira ta ci gaba ba bayan sallar isha'i. Wa kana yantaqilu min salatil gadati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kare sallah ta asuba hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, ta yadda ka san wanda yake zamna kusa gare ka. Kun ga akwai haske haske kenan, tunda wancan lokacin babu hitullu, babu komi. Wa kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a, wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta aya 60 idan za a takaita sallah ta asuba, wani lokaci in za a tsawaita ta ana karanta aya 100 kenan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Kaga lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin sallar la'asar lokacin da rana ga take da haske. Yasa a Malikiya sai ka iske an ce maka in kana son ka gane lokacin sallah, kamar da mai risala yake cewa ta azhar ta la'asar tayi, to kai tsaye haka ka kalli yamma. Idan kai yi haka ka kalli yamma, in rana ta zo cikin idon ka haka, to lokacin sallar la'asar yayi. Kun ba kai ma kanka sama ba, kun ba kai kama kanka ƙasa ba, in rana ta zo dab da idon ka to lokaci yayi. In bai yi ba to kuma ba za ta zo ba cikin idanunka cas. An gane ko? To sannan kuma karatun sallah asuba ana yin karatu mai yawa kamar da muka sani shine ka'ida ko, ana tsawaita karatu cikin sallah asuba saboda raggaye su riƙa rizkar raka'o'i. Kuma aka ce manzo Allah yana karanta aya 60 zuwa 100. An gane ko? A Imam mai sharhin wannan littafin na Subul Salam As-San'ani yake cewa ai yana karanta aya 60 in za a takaita, sannan yana karanta aya 100 in aka hau, kenan iya kasance an tsawaita sallah. Mu kuma yanzu kaga abubuwan sun zama inda suka zama. Malam Yusuf, aya nawa ake karanta? 5 ko 10? 3, 5. To Allah ya sa a dace. To wa inda kuma min hadis, saboda yanzu mutane suna sallah ne kamar kawai wani nauyi ke saman mu, mu yi mu huta. Haka wani yake cewa bari mutum mu yi sallah mu san mu huta. To kaga ai ana sallah irin haka da a yi a huta a san an kare, akwai matsala. Ba a sallah kamar ta kasance ruhi ga mutum. To haka ake so sallah ta kasance ruhinka. Wa inda kuma min hadisi Jabir, haka wajen Bukhari da Muslim daga hadisin Jabir ibn Abdullah yake cewa wal isha'a ahyana wa ahyana. Sallar isha'i manzo Allah wani lokaci da wani lokaci, sai ya fasara ya ce idza ra'ahum ijtama'u ajjala, manzo Allah iya ga sun taro da sauri to sai a gaggauta yin sallah. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, iya ga sun yi jinkiri ba su taro da sauri ba sai a jinkirta sallah. An gane ko? Wannan shine ake so da limami ya kasance yana lura da halin mamu. Ko an sa karhe 10, ko an sa karhe 8 da minti 10, aga 8 sahu guda ke da kwai, dama an saba sallah da sahu 5, to sai a dan jinkirta.
Har a samu sahu biyu uku sannan a tada sallah. To haka da an zo aka ga kuma ga sahu dole mutane sun cika, to dakka ce dole za 10 za mu tada. A na wurin nan kuma sai kai a takadimi a zo a tada sallah. An gane ko? Wannan shine abin da hadisi yake nunawa. Wasubuh, sannan sallar asuba, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi galasin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallata ta da galas. Galas shine duhun haske, shi ba duhu ba sosai kuma ba haske ba sosai, junin juni haka abun yana juyawa, ga haske ga duhu. Wannan lokaci ake sallata ta asuba. Wal muslimin min hadisi Abi Musa fa aqama al-fajr hina shaqqa al-fajr. Daga Imam Muslim cikin riwayar da ya fito daga Aba Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tayar da sallah ta asuba lokacin da alfijir ya keto. Wannasu la yakadu ya'rifu ba'duhum ba'da, mutane ba su gane junansu. Wannan yana nuna an yi ta lokacin da ke da kwai duhu, kenan an ba ta lokaci guda biyu. Lokaci na farko ana yin ta tun akwai duhu, lokaci na biyu kuma aka yi ta tun akwai haske, shi ma duka duka babu laihi. Wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala, daga Rafi ibn Khadij yake cewa kunna nusalli al-maghriba, muna sallah ta sallan magriba, muna yin ta ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fayansarifu ahaduna, ɗayan mu zai kare sallah, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nabalihi, da zai jefa mashin shi ko kibiyarsa, to da zai ga inda wannan ɗan kibau zai fada, saboda akwai haske haske da aka yi sallah. Wannan ya nuna da rana ta faɗo kawai ana son a gaggauta a yi sallah. An gane ko? Kenan yana cewa mun kare sallah da wuri ta yadda ko ɗayan mu ya ɗauki wani abu ya jefa, to zai gani inda wannan abun zai faɗuwa. To ba wai an jefa ne ba, ko haka aka yi to haka za a samu. To wannan hadisin shi ma muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha da Allah tabbata a gare take cewa a atama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata lailatan bil isha'i, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wani dare ya jinkirta sallar isha'i, ba a yi ta ba akan lokacin da aka saba yin ta na farko farko, hatta zahaba amatul layl, sai da dare mafi yawa ya tahi, sai da dare yayi nisa. Sun makaraja, manzo Allah sai ya fito, fa salla, ya salla, wa qala, sai ce innahu lawaqtuha, ai wannan shine lokacin da ya dace a yi ta, laula an ashqa ala ummati, ba dan da a tsananta ma al'umma ba. Wannan lokacin ya dace a yi ta kenan, dare ya tahi. An gane ko? Kuma amma bai nuna cewa dan kayi ta farkon lokaci wannan sallar ka ba ta yi ba. A'a, lokaci ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan lokaci yafi, ba dan da a tsananta ma al'umma ba. Wannan ita ma ruwaya Imam Muslim ya fitar da ita kamar yadda muke gani. Shi yasa malamai suka ce an so ga waɗanda suke cikin masallaci, in ba za su jire wasu ba, to su jinkirta ta har dare ya tai sai su yi ta. Wannan masallaci sai ka iske kamar irin makaranta, sai ga sai 9 muke sallah, muke sallan isha'i, ko 9:30 haka ake sallar isha'i, sannan cikin gari an jima da ƙare sallah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ishtadda al-haru, daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ishtadda al-haru, idan ana tsananin zahi, fa abridu bis salati, a jinkirta sallah, a dan yi sauka sauka da sallah har a dan samu sayi. Fa inna shiddatal har, saboda tsananin zahi, min faihi jahannama, daga busa ne ta jahannama. Muttafaqun alaihi. Wannan yake nuna wannan Imam Muslim da Bukhari suka fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ke da kwai zahi, to a jinkirta sallah har a jima, sannan sai ya dan sabko haka. To malamai sun ƙari juna ilimi akan cewa wanga hadisi ana zance a da lokacin da ke da kwai babu masallacin ne, ko kuma har yanzu mun gama. Wasu ka tafi akan har yanzu ga idan akwai zahi, mutum ya ga cewa lalle akwai zafi, za a iya a jinkirta sallah, in dai inda zai yin sallah cikin zahi ne zai yin ta. Wasu ka ce kenan lokacin da akwai masallacin ne irin haka, ta yadda masha Allah in muna cikin wannan masallaci akwai na fankoki, ba ka ma gane ana rana waje. Yasa a huɗu ba sai ga liman na ta jan huɗu ba saboda yana shan fanka, na waje su kuma suna shan rana. To in akwai irin waɗanga abubuwa, to kaga ba a cewa mutum dole sai ya jinkirta sallah saboda ai a samu attabari. An gane ko? Wasu malamai suka ce a wannan hadisi yana na a mazaunin shi, lalle lalle in akwai rana akwai tsananin zahi, kuna ga lokaci kamar ya shiga, ashe bai ma shiga ba. An ce muku ƙarhe 1 ba minti 10 lokaci ke shiga. In akwai tsananin zahi, to lokacin in aka kiyasta shi aka kalli lokaci da kyau, sai a ga sai ya kai ma 1. To kaga in aka yi sauran sallah an yi ta a bakan lokaci ba. Akwai wanda suka ɗauka akan lalle wannan hadisi yana nan a matsayin shi, in dai akwai tsananin zahi to a jinkirta sallah. To wannan yake nuna maka jahannama, jahannama ba kyau. Yasa wasu malamai suka yi nisa akan lalle duk wani abin da yake da alaka da wuta da jahannama to za a nisance shi kwata-kwata.
Wannan shine abin da Imam Sha'abi lokacin da ya kawo mas'alar cewa ba za ka yi sallah saman tabarma ba, duk wanda ya sallah saman tabarma sallar shi ba ta yi ba. Yace saboda mi? Allah ya ce waje Allah jahannama lil kafirina, me ko an sa aya ko waje Allah jahannama lil kafirina hasira. Allah ya sanya jahannama ga kafirai kamar tabarma. To ya ce kaga duk tabarma kenan an ce wuta, duk wanda ya sallah saman wuta tabarma ba ta yi ba, ya sallar shi ba ta yi ba, saboda an kire jahannama hasira. To shi kuma a wannan aya aka ce Imam Sha'abi bai gane me ake nuhi ba, saboda ana nuhin kurkuku, wannan wurin ana nuhin hasir, ai wanda aka tsare shi a kamar kurkuku, ba tabarma tabarma ba. Aka ce kaga wajhul istidlal kin aya ma bai doka da kyawu ba. Wal ilmu indallah. To wannan hadisi na gaba, wa an Rafi ibn Khadij radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam asbihu bis-subhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kuna iya jinkirta asuba har haske ya shigo, shine at-tasbihu biha, kina a jinkirta ta daga lokacin farko ha haske shi shigo, fa innahu a'zamu li ujurikum, saboda shi yahi daidai da ladakku ta cika da kyawu. Wannan hadisi malai yake cewa rawal khamsatu, wanda suka rawaito wannan hadisi Imam Ahmad da kuma sauran malamai masu as-sunan al-arba. Wasahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban, Imam at-Tirmidhi ya ingantar da shi, haka Ibn Hibban ya ingantar da wannan hadisi, sannan Imam al-Albani ma ya inganta wannan hadisi. Amma wannan hadisi bai samun kamar babu cin karo tsakanin shi da hadisan da ake zance a yi sallah a farkon lokacin ta. Kenan in kai sallah tun farkon lokaci sallan nan ta yi, kuma in kai sallah ta asuba lokacin da haske ya zo kan dana ta fito, ita ma sallar ka ta yi. Kenan wannan hadisin yana ba da aljawaz. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man adraka min as-subhi raka'atan, wanda ya samu raka'a ɗai ta sallar asuba qabla an tatlu ash-shamsu, kan dar rana ta bullo, faqad adraka as-subha, ya samu sallar asuba cikin lokaci. Wa man adraka raka'atan min al-asr, wanda ya samu raka'a ɗai ta sallar la'asar qabla an tagruba ash-shamsu, kan dar rana ta faɗu, faqad adraka al-asr, ya samu sallar la'asar cikin lokacin ta. Wannan yana nuna maka duk wata sallah ta asuba ko ta la'asar ka same ta kan dan rana ta fito ko kan dan rana ta faɗi, to ka same ta cikin lokacin ta, ba qada'i kai ba, ada'in sallah kai, kayi ta ne akan lokacin ta. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ma Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Wal Muslimin ana Aisha radiyallahu anha nahwahu, shi ma Imam Muslim daga sayyidina Aisha an fitar da kwatankwacin wannan hadisi. Wa qala, sai ce sajadatan badala raka'atan, summa qala was sajadatu inna ma hiya raka'a. Imam Muslim ya ce ai an ce duk wanda ya samu sajada ɗaya kan dan rana ta fito, to ya samu sallah asuba akan lokaci. Wanda ya samu sajada ɗaya kan dan rana ta faɗu, ya samu sallah asar akan lokaci. Yace abin da ake nufi raka'a ɗai ba sajada ɗaya ba. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, Aba Sa'id yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la salata ba'da subhi, babu sallah da za a yi ta nafila bayan asuba hatta ta talo ash-shamsu, sai rana ta bullo. Wala salata ba'da al-asr, babu sallah da za a yi bayan la'asar hatta ta giba shamsu, sai rana ta faɗu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Wa lafzu Muslimin la salata ba'da salati al-fajr, ai babu sallar da za a yi bayan an yi sallah ta asuba to sai in rana ta fito, haka bayan sallah ta la'asar sai in rana ta faɗu. Wannan ana zance ne kamar yadda masu bibiyar karatukan mu na Bukhari da Muslim da kuma Bidayatul Mujtahid aka sani, ana zance akan lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwarta, ba bayan asubakin ba. A'a, bayan asuba za a yi salloli na nafiloli, amma in rana tana fitowa ake zancen babu sallar da za ka yi wannan lokacin. Haka in rana ta kusa ta faɗu, babu sallar da za ka yi ta nafila bayan la'asar in ta kusa ta faɗu, ba bayan la'asar duka ba wannan lokacin. An gane? Sannan akwai salloli masu asbab kamar tahiyatul masjid, kamar sallah ta istihara da sauran salloli. To wannan ba su da alaka da fitowar rana ko faɗuwar rana. An gane ko? Suna da alaka da duk lokacin da suka mutum zai iya shi waɗannan sallolin ne. Na ana zancen nafila, mutlaƙin nafila, kace za ka yi nafila, to lalle lalle in rana tana nan ga fitowa to ba za ka yi ba, in tana nan da faɗuwa to ba za ka yi ba. An gane ko? Kenan ko bayan sallar asar ne kana iya kai nafila, matuƙar ba rana faɗuwa ne za ta yi ba. Ko bayan sallar asuba ne kana iya kai nafila, matuƙar ba rana fitowa ne za ta yi ba. Abin da yasa aka hana in za ta fito da in za ta faɗu, saboda dan a saba ma Kafurai wanda suke bauta ma rana lokacin fitowarta da lokacin faduwarta. To mu kuma sai mu saba musu, mu yi musu at-takhalifu, mu saba musu. Wa an Utba ibn Amir radiyallahu anhu qala salasu sa'atin. Utba yake cewa lokatuka guda uku kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan yin sallah cikin su, wa an naqbura fihinna mautana, ko mu turbude waɗanda suka mutu a cikin mu cikin waɗannan lokatuka guda uku. Na farko sai ce hina tatlu'u shamsu bazigatan, lokacin da rana take nan ga fitowa, ka gani ko, hatta tartafi a sai ta dago, sai an ga rana ga ta ta dago. Wa hina yaqumu qa'imu zahirata, da lokacin da rana za ta yi daidai tsakiyar duniya, daidai tsakiya, hatta tazula shams, sai ta karkata. Wa hina tatadayyafu ash-shamsu lil ghurub, da lokacin da rana take nan dab da faɗuwa. Wannan su ne lokatukan da aka hana a yi salloli saboda dan a saba ma waɗanda suke bauta ma rana irin waɗannan lokatuka. Wannan shi ma hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Wal hukmu sani inda Shafi'i min hadisi Abi Hurairah bi sanadin da'ifin wa zada illa yawmal jumu'ah. Hukunci na biyu da Imam Shafi'i yayi game da wannan hadisi na Abu Hurairah, yake cewa da sanadi, amma sanadin shi akwai da'ifanci a ciki, sai dai ranar Juma'a. Kenan cewa ranar Juma'a an halitta mutum ya yi sallah lokacin da rana take tsakiya. An gane ko? Shine hukumar sani. Ai mun ga hukunci na farko shine menene? Asuba. Hukunci na uku la'asar. Shi kuma hukunci na tsakiya shine wanga na bayan na sallah ta azhar da mutum zai yi nafiloli lokacin da rana take tsakiya, aka ce ran Juma'a. Wannan hadisi shi ma isnadin shi da ifi na, kamar yadda mala yake cewa. Sannan Imam San'ani ya nuna cewa lalle Imam Al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisin cikin Al-Ma'rifa daga Aba Huraira, amma akwai Ibrahim ibn Yahya da Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Faruh, waɗannan mutanen duka malaman hadisi sun da'ifantar da su. Haka Imam Shafi'i ya fitar da shi a cikin musnadikinsa, hadisi ne wanda bai inganta ba. Wa kazala Abi Dawud an Abi Qatada nahwahu, shi ma Imam Abi Dawud ya fitar da wannan hadisi, shi ma hadisi ne wanda bai inganta ba, saboda hadisi ne akwai Lais ibn Abi Salma. Wannan shi ma malaman hadisi sun ce wannan Lais da'ifi na, saboda da'ifancin sai sa hadisin ba za a yi hujja da shi ba. Duk da yake akwai amalus sahaba game da wannan hadisi, cewa sahabbai suna yin sallolin nafila ran Juma'a in sun shigo cikin masallaci, ko da ko lokacin sallah bai yi ba. Wannan al'amalus sahaba zai iya ƙarfafa wannan magana, amma kuma abin da yasa amalus sahaba ba zai ƙarfafa wannan ba, saboda deja an ce akwai raka'atal tahiyatul masjid in ka shigo cikin masallaci. Kaga shi kuma bai da alaka da rana na tsakiya ko kuma ta karkata. Wa an Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Jubair ibn Mut'im yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya bani Abd Manaf, ya ku bani Abd Manaf, la tamna'u ahadan tafa bi hadal baiti wa salla ayyata sa'atin sha'a min laylin aw naharin. Ya ku bani Abd Manaf, manzo Allah ce dakku hana duk wanda ya dawafi da ɗakin Allah yayi sallah lokacin da ya so, ko cikin dare ko cikin rana. Wannan su ne ake ce ma raka'at dawaf. Idan aka yi dawafi to za a yi raka'o'i guda biyu. Raka'a ta farko a karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu a karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. Wannan raka'o'in da aka yi na dawafi babu zancen fitowar rana da faduwarta, ba a lura da wannan. Sannan kuma kowane lokaci ana yin su, saboda raka'o'i ne masu sababi, su ne a raka'o'i suna cikin waɗanda ake yi kowane lokaci. An gane ko? Duk da yake waɗansu malamai kamar Malikiya sun ɗan nuna cewa duk wanda ya rako ya yi ɗawafi bayan la'asar to gayyayi nafila ta bayan ɗawafi ha rana ta faɗu. Wannan kuma babu hujja akai. Rahul kamsatu wasahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ash-shafaqu al-humratu. Daga Abdullahi bin Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda ake ce ma ashafaqu, wanda in ya bace lokacin isha'i ya kama, lokacin magariba na farko ya kare, to shine wannan ja wanda ake samu bayan sallar magariba. Rawahu ad-Daraqutni wa sahu Ibn Khuzaimah wa ghayruhu waqfahu ala Ibn Umar. Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi da sauran malaman hadisi, amma aka ce magana ce ta Abdullahi ibn Umara, ba magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma wannan lalle lalle magana ce ta Abdullahi ibn Umar, malaman hadisi ba su inganta wannan riwaya ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Al-fajru fajran. Daga Abdullahi bin Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfijiri guda biyu ke da kwai. Fajrun yuharrimu at-ta'ama wa tahillu fihi as-salah. Alfijiri na farko shine haramun ne a ci abinci a cikin shi, amma sallah ta halitta. Wa fajrun tahrumu fihi salatu, ay as-salatul fajr, wa yahillu fihi at-ta'am. Shi kuma alfijiri na biyu haramun ne a yi sallah cikin shi, amma kuma ana cin abinci daga cikin shi. Wannan ita ce sallah asuba. Kina alfijiri guda biyu ke da kwai. Alfijiri na farko idan ya keto, to za a ci abinci a yi sahur, amma ba za a iya a yi sallah asuba ba saboda lokacin ta bai yi ba. Shi kuma alfijiri na biyu idan ya fito, to haramun na a ci abinci, kenan an tsaye da sahur. Nan kuma halal ne a yi sallah saboda lokacin sallah asuba yayi. Za mu ganin wannan alfijirin guda biyu. Rawi ibn Khuzaima wal Hakim wa sahahahu. Imam Ibn Khuzaima da Imam Hakim sun inganta wannan hadisi. Walil Hakim min hadisi Jabir nahwahu wa zada fil ladhi yuharrimu at-ta'am. Imam Hakim ya fitar da hadisi daga Jabir kwatankwacin wannan riwaya da muka ambata, sai Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ya kara da cewa wa zada fil ladhi yuharrimu at-ta'am, cewa shi alfijiri wanda yake haramta a ci abinci a cikin shi, innahu yazhabu mustatilan fil ufuqi, ai yana shi fitowa ne ya mamaye sararin sama. Kenan ya nuna haske ya mamaye sama, kenan lokacin sallar asuba ya gabato, kenan nan ba za a ci abinci ba. An gane. Wafil akhir, shi kuma wancan alfijiri na biyu da aka ambata cewa wanda ana cin abinci amma ba za a yi sallar asuba ba, sai aka ce innahu kazanabis sirkhani, ya kasance kazanabis sirhani, kamar abu wanda yake tafowa haka, yake tahowa haka, irin kamar ya to ya biyo kamar wani layi ɗaya haka, amma haske bai mamaye sama ba. Haske ne ke da kwai, amma ba hasken da ya mamaye sama ba, haske ne wanda waje guda yake. Yadda ka san wani abu mai tsinkaye, wani abu mai tsini haka ya tafo, to shi ma haka yake tafowa. To wannan ana cin abinci cikin shi, amma ba za a yi sallah asuba ba saboda lokacin ta bai ba. Shi kuma na biyu shine wanda ya mamaye sama gabaki ɗaya, haske ya shigo, kenan shi kuma sallah asuba ana yin ta a lokacin. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abdullahi bin Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce afdalul a'mali, aiki wanda yafi kowane kyau, wanda yafi kowane aiki falala, as-salatu fi awwal waqtiha, sallah a farkon lokacinta. Wannan ayi manzo Allah tambaya game da haka, kuma amsar da ya ba da kenan, sallah akan farkon lokaci tafi komi falala. Rawahu Tirmizi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihain. Asalin wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda aka zo Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ayyul amali ahabbu ila Allah, qala as-salatu li waqtiha. Wani aiki Allah ya fi so? Aka ce sallah akan lokacinta. Wannan Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan riwaya. Wa an Abi Mahzura radiyallahu anhu, daga Aba Mahzura yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala awwalul waqti ridwanullah. Yin sallah farkon lokaci, wai mutum zai samu rai da Allah. Wa awsatuhu rahmatullah, yin sallah tsakiyar lokaci, wai an ce zaka samu rahama Allah. Wa akhiruhu afuwullah, ƙarshen lokaci shi kuma zaka samu afuwa ta Allah. Wai haka aka ce manzo Allah ya ce. Akrajahu ad-Daraqutni bi sanadin da'ifin jiddan. Imam ad-Daraqutni ya fitar da wannan hadisi da sanadi wanda raunin shi ya kai rauni. Da kun ji an ce bi sanadin da'ifin jiddan, kina hadisi ne munkar. Amma aka ce da'if kawai aka yi shiru, ba a ce jiddan ba, to da ɗan dama dama in ya samu taimakakki ne yana iya halba ya sama. Amma da an ce jiddan, to matacce na, ya mutu gaba ɗaya. To wannan cikin riwaya, cikin marawaitan hadisin akwai Yaqub ibn al-Walid al-Madani. Yaqub ibn al-Walid al-Madani, Imam Ahmad ya ce wanga ba ƙaramin makareci ne ba, yana cikin manyan mutane amma kuma makareci ne. Sannan kuma Ibn Ma'in ya ce kai shi ma dai makaryaci ne. Haka Imam Nasa'i bai karɓi hadisi da gare sa ba, bai karɓi hadisin sa ba. Imam Ibn Hibban ya ce ai yana ma manzo Allah, yana aza hadisai na ƙarya ga manzo Allah. To kaga da an samu mutum ya zama alwada'u, to kaga shikenan. Shi sa aka ce da'ifun jiddan. Duk wanda aka samu aka tuguma da irin waɗanga abubuwa, ko a ce maƙaryaci ne, ko a ce ba a karɓi hadisin shi kwata-kwata, ko a ce yana yin wada'u, to shine ake ce ma da'ifun jiddan. Daidai yake da a ce haza hadisun munkar, sai a yi shiru. Daidai ake da a ce hadisin da'ifun jiddan da a ce munkar. Sannan kuma cikin sanadinsa har yanzu kuma banci wancan Yaqub ibn al-Walid al-Madani, sannan kuma akwai Ibrahim ibn Zakariya, shi kuma huwa muttahamun, ana zargin shi da yin ƙarya. To kaga hadisin dai gaba ɗaya isnadin shi ya rikirkice. To Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, haka ne ko? Wal Tirmizi min hadisi Ibn Umar nahwahu. Imam Tirmizi shi ma ya fitar daga kwatankwacin wannan hadisi daga Abdullahi Ibn Umar dunal ausati, ba ambaci tsakiya ba. Kenan ya ce mi? Yace awwalul waqti ridwanullah wa akhiruhu afuwullah, shine dunal ausati. Shi ma dai wa huwa da'ifun aidan, saboda akwai Yaqub ibn Walid al-Madani, wannan hadisin bai inganta ba. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la salata ba'da al-fajr illa sajadatayn. Babu sallar da mutum ya kamata shi bayan alfijiri ya keto sai dai raka'atul fajr. Akrajahu al-khamsatu illa an-Nasa'i. Imam an-Nasa'i bai fitar da wannan hadisi ba, kenan wa ya fitar da hadisin? Aka ce al-khamsatu illa an-Nasa'i. Kenan Tirmizi, Ibn Dawud, Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Ahmad. Wa fi riwayat Abdurrazzaq la salata ba'da al-fajr ba'da tulu'il fajr illa raka'atil fajr. Babu sallar da mutum ya kamata shi bayan alfijiri ya keto sai raka'atul fajr, su kaɗai ne mutum zai yi. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Wa misluhu lid-Daraqutni ana Amr ibn al-As radiyallahu anhu, hadisi ne wanda yake da inganci sosai. Manzo Allah ya ambaci cewa salatul fajr ladatta da falalatta to khairun min ad-dunya wa ma fiha. Abunda zaka samu yafi duniya da abunda ke cikin ta. Kissa ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta bai da lafiya, yana halin rasuwa. Sai ana mai yana razana, yana tsoro, aka ce ya aka kai da kaga manzo Allah kai kaza kai kaza, ce dukkan mutuwa za ta iya kama haka ka razana, haka hito baka san ma abin da kake ciki ba. Yace amma abin da nake sa ran ca zan samu falala, an ce salatu me yake salatul fajr khairu min dunya wa ma fiha. Yace tunda na ji wannan hadisi nake ta yi. Wani kuma ya ce tunda na ji an ce rako'i 12 in mutum ya riƙe dare ko ini to aljanna. Yace to wannan nake sa ran Allah ya sa mu aljanna saboda dalilin waɗannan ayyuka da muka yi. To raka'atul fajr mutum ya riƙe su kankan kam, sannan kuma in kana iya kayi su gida, kayi su gida. In kana so ka zo masallaci kayi su, kayi su masallaci. Ko da sun kumce maka ka zaman torar goba ka samun sallah asuba sai an tada su Malam Yusuf sai raka'a ɗaya sannan zaka tahowa da ruwanka ga jiki. To shi ma dai an ƙare sallah ka tashi karama saboda ka samu falalar da ake samu, suna da lada sosai. A? To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin su a gida sai ya kishin gida. Ya kishin gida ya dan yi kwanan nan da ba a san da ake so mutum ya yi na sunna, amma in ka san baka zarciya. To kuma malaman mu suka tafi akan cewa kamar yadda Imam muke sunan shi mai sharhu sunna al-Baghawi ya fitar a cikin littafin sa cewa sunanin rawatib ya kasu ya nuna intizarus sala da za ka yi a cikin gidanka lokacin da ka kare raka'atul fajr kana jira a tada sallah ka tai masallaci, to wannan kai ma kana samun lada kamar wanda yake can cikin masallaci yake zaune yake jiran sallah, saboda kai ma intizarus sala kake yi. An gane ko? To sannan malaman malikiya suna da cewa in ka tai cikin masallaci bayan ka yi su a gida ba za ka sake ba, saboda an ce biyu ake, shine hadisi ya tabbatar. To wasu malamai suka ce a'a, za ka yi biyu na raka'atul fajr a gida, in ka zo masallaci liman bai zo ba to sai ka yi tahiyatul masjid. An gane? To kuma in baka yi su da gida ba ka zaka ka yi biyu, to sun wakilci biyu, tahiyatul masjid da kuma raka'atul fajr. An gane ko? Amma ladarka ba za ta yi daidai da wanda shi ya gida ya masallaci. To karatun su za a karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura kamar kowace sallah ta nafila. Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ga yana raka'atul fajr yana takaita su ta yadda sai in ce wai ma an karanta Fatiha ko ba a karanta ba. Malikiya mazhabin mu suka ce to lalle kaga nuna haka ya nuna a takaita akan Fatiha, saboda ta ce wai ma ya karanta Fatiha ko bai karanta ba, to kenan Fatiha kadai aka yi cikin ta yi. Raka'a ta farko kai Fatiha, raka'a ta biyu kai Fatiha, to shikenan. Amma muka ce kai raka'a ta farko da Fatiha da sura, raka'a ta biyu da Fatiha da sura, wannan shi kuma zaka yi samun lada, dan abubuwa na karuwa, ladarka na karuwa, kuma shine ake so ko. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda ladar shi ta yi yawa sai aljanna. Allah ya sa ladan mu ta yi yawa. Na'am, wa an Ummi Salamata radiyallahu ta'ala anha qalat salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-asr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar al-asr, summa da kala baiti sai shigo daki na, fa salla rak'atayn sai rako'i guda bi. Fasaltuhu sai na tambaye sa, fa qala sai ce shigiltu an rak'atayn ba'da zuhri fa sallaituhum al'an. Na shagalta ne ban yi rako'in da nake baɗa biyu kan da azhar. To su ne ni yanzu ga bayan la'asar, kan dan la'asar, to su ne ni yanzu ni rama. Fa qultu sai na ce masa a fa nakadihi ma idza fatana, to mu ma in sun kumce muna za mu rama? Qala la, manzala ce a ku ba sai kun rama ba. An gane ko? Akan wannan matsala ta ce a'a, malamai suka ce to ya karama babu laihi.
Dan malamai har buɗe babi suke yi rama nafilar da ka saba yi, babu laihi akan haka. Sannan kuma za mu ji akhrajahu Imam Ahmad. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne wanda hadisi ne ya inganta, kamar yadda wasu malamai sun da'ifantar da shi, saboda a cikin hadisi akwai Zakwan Maula Aisha, kamar yadda Ummu Salma ta fitar, ita ma sai na Aisha ga riwayarta. Wal Abi Dawud ana Aisha radiyallahu ta'ala anha bi ma'anahu. Imam Abi Dawud ya fitar hadisi daga Aisha da kwatankwace irin wannan magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah ta nafila bayan sallar la'asar, ramuwa yake yi. Ita kuma ruwaya Aisha aka nuna ba ramuwa yake yi ba, a'a, haka yake yi, yana yin waɗannan sallolin. A wannan mun tattauna a cikin karatunmu na ƙarshe-ƙarshen Bukhari, ina ga da muka yi akan cewa Aisha ta ce ana yin su kuma a cikin ɗakinta, kuma kullum ake cikin ɗakinta sai ayi. Wasu ka ce falalata tata da me ake cewa falala da darajar ta yasa ake yi na a ɗakin ta kowane lokaci, amma waɗancan ɗakuna ana iya arama ne. An gane ko? To abin da za mu riƙe a nan shine yin sallah bayan la'asar da bayan sallah asuba ba a hana ba, ana yi. Wani lokaci aka hana yin sallah ta nafila bayan asuba da bayan la'asar? Lokacin da rana take dab da fitowa da lokacin da take dab da faɗuwa. Wannan su ne lokutukan da aka hana, amma ba mutulakin bayan sallar asuba ba da bayan sallar la'asar ba shine ba. Dab da fitowa da dab da faɗuwa, wannan shine aka hana. Bismillahir rahmanir rahim. Babul azan, babi na ladanci. Bayan mun ga shigar lokaci a yi kiran sallah, to sai kuma ladanci. Kamar yadda aka sani, ana sa ladan wanda yake musulmi, ana sa ladan wanda ya balaga, amma aka samu wanda ya iya kiran sallah ko bai balaga ba zai iya kiran sallah kamar ma ba da sallah. Ana sa ladan amintacce, amintacce shi yake ladanci, wanda ba amini ba ba zai ladanci ba. Saboda wanda ba amintacce na zawa ya ga hazo kawai ya kiran sallar magariba, kowa ya sha ruwa, a jima rana ta hito, kaga kuma aiki ya samu. Yalla su rama abun ga azumi, yalla malama daga maza ba su dai, kaga dole sai an rama. To, babul azan. An Abdullahi bin Zaid ibn Abdurrabbih radiyallahu anhu qala fafa bi wa ana na'imun rajulun faqala taqulu Allahu akbar, Allahu akbar, فذكر الآذان بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادا إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. الحديث. وانا حديثي نفرقو دا إمام Ibn Hajar ya fitar a wannan riwaya, hadisi na Abdullahi bin Abdurrabbi. Wannan yake cewa ya kewaya gare ni lokacin da nake kwana. Wannan kuma mun san mas'ala ce wadda ta fara lokacin da ake tunanin ya za a yi mutane su gane lokacin sallah yayi. Kowa sai yana ka tashi fasaha. Wani ya ce a samu sone a bubbuga dan a gane lokacin sallah yayi. Wani ya ce a samu ƙaho a busa. Wani ya ce a samu kaza katako a buga. Wannan bawan Allah da ya zo ya kwana, sai Allah ya nuna masa akan mala'ika wanda yake kula da harkar ru'ya, yake kula da harkar mahalki na gaske. To sai Allah ya cusa masa cewa ga abun da ya kamata a ce. Da ya zo sai ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abun da ya mafalki. Manzo Allah ya ce kuma mahalkin ka yayi na gaskiya ne, saboda Sayyidina Umar shi ma ya zo ya ce ni ma haka ne mafalkin yadda ya gani. Aka ce kaga mahalkin ku ya dace daidai da juna. Yake cewa ya kewaya da ni ina bacci, rajulu, wani namiji. Faqala, sai ce mini taqulu, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai kiran sallah kenan. Fa zakara al'adana, ya ambata yadda ake yin kiran sallah. Aka ambata kiran sallah tun daga farko har ƙarshe, bi tarbi'it takbir, da yin kabarbari guda huɗu kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, sannan kuma Allahu akbar, Allahu akbar, sai a wuce ai gaba. Kamar yadda muka sani, kiran sallah yana da alfazi daban-daban wanda ake so a riƙa koya mutane wannan saboda su iya su saba su ma su riƙa jujjuyawa. Sannan kuma ya kamata a riƙa sa daurori ana koya ma ladanni iya kiran sallah. Ladanninmu wani in kaji yana kiran sallah kaga aiki ya samu. Hayya ala sala, ku zo ku shiga wuta. Kaga ba mai zawa ya shiga wuta, muna gudun wuta kuma kace mu shiga wuta. Hayya alal fala, ku tai daji, kaga aiki ya samu, babu abin da za a yi daji. To wannan abubuwa ya kamata a riƙa sa daurori ana koya mutane kiran sallah, saboda yana ɗaya daga cikin mas'ala wadda a nan ba mu ɗaukata da girma ba, ba mu ɗauki kiran sallah da girma ba. Sai ka iske duk matasa masha Allah ga mu nan mun iya kiran sallah, amma babu wanda zai kama lasifika shi kiran sallah. Sai an samu wani laccizo wanda ya yi shekara 70 ko 80 gwamnati ta koro shi, to shine zai ya ci gaba da kiran sallah, shi za a ba kiran sallah. Ina matasa duk sun shaye.
Talauci ake ana kiran sallah. Mazala fa ya ce ladanni sun fi kowa tsawon wuya ranar tashin kiyama, sun fi kowa tsawon wuya ranar tashin kiyama. Aha. Aha. In ba mutum na? Eh, ladanci. Sai an bashi? Kenan talauci. Insha Allah za mu zo saman kan wannan malamin, aha. Za mu zo wannan matsala, za ku ji an ce a ɗauki ladan wanda ba za a biya shi ba. To haka ne, to amma kuma a biya shi kin dai ya samu ya riƙa zawwa da wuri yana abubuwa, to wannan kuma shi kuma aka so. Kamar yadda za mu ta karanta kenan, abin da ya kamata a riƙa sa mutane karatuka na kiran sallah, a riƙa koya musu kiran sallah. Wani in ka ji ya sha Allahu akbar, wai ya ce shin Allah mai girma na? To kaga sai a ce mishi na'am, Allahu akbar. Sai lalle ko Allah yana da girma. Kaga sai a yi ta gyara mutane. Ha? Tambaya ce yake, mu kuma sai mu bashi amsa mu ce lalle kam Allah shi adda girma. To wannan gaskiya ya kamata a riƙa koya mutane kiran sallah, su ƙware, su iya, su riƙa yi, su samu ladar da ake samu cikin kiran sallah. Kuma samari muna nasiha ga kanmu, mu ma mu riƙa zawwa muna kama wannan kiran sallah da muhimmanci, mu barbarin shi da waɗanda ba su iya ba. To wannan yake cewa mu karanta hadisi ɗaya biyu ko? Wannan ya koya mishi kiran sallah bi tarbi'i takbir bi ghairi tarji'in, ba tare da ayi tarji'i ba. Tarji'i kamar da za mu gani a gaba shine a yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kuma sai a dawo a sake maimaita su. An gane ko? Bancin kabarbari da aka yi fudu, to ba abin da za a sake tahiya a dawo akan shi. Wal iqamati furada, ita kuma iqama za a yi ta furada, a yi ta ɗai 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 za a yi ta. Kenan guda guda. Illa qad iqamati sala, sai dai qad iqamati sala wannan biyu za a yi. Qad iqamatu salati, qad iqamatu sala, wannan da biyu za a yi. Ruwaya da ta zo da qad iqamatu sala guda, ruwaya ce wadda bata inganta ba. Bata inganta ba ko ina. Ruwaya wadda ta zo da qad iqamatu sala biyu, wannan ita ce ruwaya ingantatta. Kuma kiran sallah ana yin shi ne ɗai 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 ɗai, a tada kiran sallah ko tada sallah ana yin shi ne ɗai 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 kuma da ɗan sauri sauri. Shi kuma kiran sallah al'azan kin ana yin shi ne kaɗan kaɗan mutarassil. Malam. Qad iqamati sala, qad iqamati sala, ti ti ti, qad iqamati, qad iqamatu ake cago? Yasa ake ce ku riƙa gyara, a? Wasu na ta qad iqamatu. Ake ce qad iqamatu ma duk abu mai dan dama dama na da a ce abun da ake ca cikin kiran sallah malam. Kala falamma asbahatu, ya ce da na yi waye gari, ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala sai ce innaha lalle la ru'ya haqqun, wannan mahalkin naka na gaske ne. Ina ta ana mahalkin gaskiya kenan, kuma wannan mahalki ya dace kuma ya zama addini. Alhadis akhrajahu Abu Dawud wa sahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. Wa zada Ahmad fi akhir qissata qawli Bilal fi azan al-fajr as-salatu khairun minan nawm. Aka ƙara cewa sallar asuba to za a ambace sa as-salatu khairun minan nawm. Wannan as-salatu khairun minan nawm, kun ga a ƙarshe dai Abdullahi bin Abdurrabbi ba shine ba aka koya ma kiransa, aka ce ma yayi kiran sallah, sai aka ce a koya Bilal. Bilal aka koya ma da kamar yadda za mu ga Abu Mahzura da sauran Abdullahi bin Maktum masu yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ladanci guda huɗu. To wannan as-salatu khairun minan nawm malamai sun ƙara juna akan lokacin da aka yin ta. Wasu sun tafi akan cewa za a yi ta ne farkon kiran sallah, ita ce za a yi. Sannan kuma kiran sallah na biyu za a yi kiran sallah wanda aka saba. Wasu suka ce as-salatu khairun minan nawm a ƙarshe take. Wancan kiran sallah ne yake farko, sannan mai as-salatu khairun minan nawm shine yake zawwa da asuba. An gane ko? Kamar ruwayoyin da za mu gani gaba na kiran sallar Bilal da kuma Abdullahi ibn Umm Maktum. Wannan mas'ala akwai wanda suka ɗauki as-salatu khairun minan a farko za a yin ta. In suka ce haka kuma suna da hujjoji, to shikenan babu wani rikici. Wanda suka ce su kuma za a yin ta a ƙarshe, kiran sallah na ƙarshe, su ma babu wani rikici. Amma rikici inda yake shine ka zo gari ko karce ko unguwa inda ake as-salatu khairun minan nawm kiran sallah na biyu, ka ce kai bari ka yi shi na farko, to kai na ka ja rikici. An gane? Inda ya kama inda ake aiki da abubuwan da ya kamata ne na addini, sai an sa su Malam Muhammad su maka bulala 10, saboda ka zo ka sauya ka'ida. Shi addini ko an ci abu ga yadda yake, in dai barin shi ba saba ma sunna ce ba wadda take sunna sunna, to kai sai ka kauce saboda da a shiga rikici. Yanzu duk garin Tawa mun dai san da cewa as-salatu khairu minan nawm yaushe ake yin ta? A ƙarshe ko kiran sallah na ƙarshe na asuba. To kai sai ka yi ta na farko, farkon dare lokacin da ake buɗe me ake sahur. To ya mutane za su yi?
Wasu kawai shikenan su tsaida, tunda mun san mata cikin gida da sauransu. Sai an da mantar a ce ko kai kun ga ya sauran as-salatu, kai ga mun suna muka tashi, to ka kasa rikici. Wannan in an san ka, an san masallacin da aka yi, to yanzu za mu tabbaka sai mu tura maka komanda na 'yan agaji, mu ce ladan ka ji tsoron Allah, ga ka kare rikici cikin gari, ka bar wannan kiran sallar naka haka, koma inda ake yin shi duk gaba ɗaya, kai ma sai ka ci gaba da yi. Nan in baka iya ka jaye a kawo ni. Haka ya kamata a yi, sai a riƙa kwanciya hankali. Aha.
Ai kan wannan sai a ɗauki matakin karantar da al'umma ana iya yi. Sannan daga baya wasu sai a ci gaba da tabbata.
Shi na muka ambaci cewa karantarwa ita ce ta wajiba ga duk wanda ya san yadda ake kiran sallah, ya karantar da mutane akan ga abubuwan da ake yi. Kun gane? To waɗannan kiran salloli sun tabbata, haka suka tabbata, kuma akwai wanda suka dake akan cewa lalle lalle na as-salatu khairu min nawm shine ake fara da shi. Amma kuma su ma babu wata hujja ƙayyadadda da ta nuna hakan gani. Kenan wani zai ce maka ni ma dai na ɗauka na ca na biyu ne. Dan sai malamai suka ce a duba a ga yadda yanayin wuri da lokaci yake na mutane. Dan da a sa wasu abubuwa na rikici kuma bai kai a rikici kansu ba. Rikicin da ya kamata a shi na goya mutane magana ku irin gyaran yadda ake yin salloli da yadda ake kiran salloli. Wannan matsala tana da faɗi. Allah ya sa mun zo a karatun gaba za mu tattauna ga baki ɗin mu ga yadda za a samu mahita. Tana da alaƙa da kiran sallah ma kan don lokaci shi. Yanzu haka har mun fara jin kiran sallar isha'i, kuma idan an dubi manta sai a ga lokaci bai ba. Me hukunci? Za mu karanta hadisin Bilal aka ce koma ka sake kiran sallah saboda ka yi kiran sallah da ya kamata kai ba lokacin ya kamata kai ba. Za mu gani insha Allah. Za mu tsaya daga wannan hadisin, karatu na baya sai mu dawo kan shi insha Allah, sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.